Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Sheikh Jafar Mahmud Adam da ke nan cikin unguwar Ɗorayi, wanda aka fi sani da masallacin Barista Wada Bashir. Daidai wannan lokaci da muke gabatar da darasi cikin wannan littafi na Al'adabul Mufrad na Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, wanda wannan shine zamanmu na huɗu a cikin wannan darasi gaba ɗaya. Yau insha Allahu za mu tashi sabon babi, za mu tashi wato hadisi na 30. Za mu tashi hadisi na 24, babun birril walid al-mushrik, babin da zai magana akan biyayya ga mahaifi al-mushrik, wanda ya zamanto mushriki, ai masa biyayya, ai masa da'a, matuƙar bai umarce ka da saban Allah ba, matuƙar bai umarce ka da abin da yake na shirka ba, to za ka yi masa da'a, za ka yi masa biyayya. Amma daga lokacin da ya umarce ka da wani abu na saban Allah, na shirka, to Allah ce wato kar ka yi musu da'a, kada ka yi musu biyayya. قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا إسرائيل قال حدثنا سماك عن مصعب بن سعد عن أبيه سعد بن أبي وقاص قال. Wannan hadisi an karɓo daga Sa'ad bin Abi Waqqas, ɗaya daga cikin mutane 10 da aka yi musu bishara da aljanna, kuma shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa faɗin wata kalma a kansa, wanda bacin shi manzon Allah bai ƙara faɗa akan kowa ba cikin sahabbansa. Shine ya ce irmi bi abi wa ummi, wato ka jefe su fansarka da mahaifina da mahaifiyata. Wato wannan kalma ana faɗa wa manzon Allah a ce da shi bi abi wa ummi anta ya Rasulullah, wato na yarda na bayar da mahaifina da mahaifiyata fansa gare ka ya manzon Allah. To ana faɗa masa wannan, amma shi bai taɓa faɗa wa kowa wannan kalma ba sai Sa'ad bin Abi Waqqas. Yana ɗaya daga cikin mutum 10 da aka yi musu bishara da aljanna, Allah ya ƙara masa yadda. Kuma yana daga cikin as-sabiquna al-awwaluna, mutanen da suka shiga musulunci tun farko farko, tun kafin a yi hijira, tun lokacin musuluncin yana da zafi, masu shiga musuluncin sai su wane da su wane. To su Sa'ad bin Abi Waqqas suka shiga musulunci. Sa'ad bin Abi Waqqas yake cewa nazalat fiyya arba'u ayatin min kitabillahi ta'ala, ayoyi guda huɗu sun sauka akan lamarina cikin littafin Allah, akan sha'anina Ubangiji ya saukar da waɗannan ayoyi guda huɗu. Allah ya saukar da hukunci akan wato akan wasu al'amura guda huɗu ta dalilina, in ji Sa'ad bin Abi Waqqas. Na farko ya ce kanat ummi halafat Allah ta'kula wala tashraba, mahaifiyata ta yi rantsuwa ba za ta ci komai ba, wala tashraba, ba za ta sha komai ba, hatta ufariqa Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, tace har sai na rabu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan na rabu da shi to za ta ci kuma za ta sha, amma matsawan na ci gaba da zama tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta ce ta yi yajin aikin ci, ta yi yajin aikin sha, ba za ta ci komai ba, ba za ta sha komai ba. Fa'anzalallahu azza wa jalla, sai Ubangiji ya saukar da wannan aya, wa in jahadaka ala an tushrika bi, idan iyayen naka guda biyu suka yi ƙoƙari akan cewa sai sun tilasta ka kayi shirka da ni, ma laysa laka bihi ilmun, abin da baka da ilimi akan sa, to a wannan lokaci fala tuti'huma, kada kai musu da'a, kada kai musu biyayya. Amma dai wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, kai zamantakewa da su fi duniya, a nan duniya, ma'rufan, ta hanyar kyautatawa, ka kyautata musu, ka daɗaɗa musu, ka faranta musu. Amma daga lokacin da suka umarce ka ka saba wa Allah ko ka rabu da addinin ka, to nan kan la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati khaliq, ba da'a ga wani abokin halitta cikin saba wa mahalicci, shine Ubangiji subhanahu wata'ala. Yace wuri na biyu, wa thaniyatu anni kuntu akhastu sayfan a'jabani, ya ce na ɗauki wani takwabi wanda ya kayatar da ni, takwabi ne mai kyau. Fa qultu, sai nace ya Rasulullah, habli hadha, ya manzan Allah ka bani wannan takwabi mana. Fa nazalat, sai Ubangiji ya saukar da wannan aya, yas'alunaka anil Anfal, Suna tambayar ka dangane da ganima, dukiyar ganima. Yace wa thalisatu, aya ta uku da ta sauka a kaina, ya ce anni maridtu, lallai na ni din na yi rashin lafiya, fa atani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya zo duba ni. Fa qultu, sai nace, ya manzon Allah, inni uridu an aqsima mali, ni ina nufin na rabar da dukiyata, na kasafta dukiyata. Afa usi bin nisfi, kana ganin babu laifi na kasa dukiyar gida biyu, na ba da rabi, rabi kuma na bar wa ‘yata guda ɗaya tilo wacce na haifa a duniya ta gada? Faƙala la, sai manzon Allah ya ce a'a. Faƙultu, ya ce sai na ce da manzon Allah, as-sulusu, to 1/3 fa, 1/3n dukiyata ya halasta na ba da shi fi sabilillah? Fasakata, sai manzon Allah ya yi shiru. Fakana thuluthu ba'dahu ja'izan. To tun daga wannan lokaci ya zamanto mutum yana iya wasici da kaso 1/3 na dukiyarsa. Warrabi'a, ya ce hukunci na huɗu, inni sharibtu khamra ma'a qaumin min al-ansar, ya ce na sha giya tare da wasu mutane cikin mazauna garin Madina tun kafin a haramta ta kenan. Fa daraba rajulun minhum anfi, sai wani mutum cikin mazauna Madina sai da ki hanci na bilahayi jamalin, da mukamikin wato a raƙumi, da ƙashin wannan ƙashin kenan, ƙashin da haƙora suke kai. Yace sai ɗaya daga cikin mutanen Madina yadda ke ni a hanci da wannan ƙashin. Fa ataitu nabiyya, sai na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa anzala azza wa jalla tahrimal khamri. To akan wannan sai Ubangiji ya saukar da haramcin shan giya, haramci na har abadan, in ji Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu ta'ala anhu. Idan muka kalli wannan hadisi, Sa'ad bin Abi Waqqas yana faɗin wani falala da yake da shi a cikin musulunci. Suka ce at-tahaddusu bi ni'matillahi shukrun, ka ba da labarin wata ni'ima da Ubangiji ya maka, wannan ababin godiya ne. Sai dai idan mutum yayi ne da nufin alfahari, yayi da nufin yafuwa ne, to a nan lokacin ake kama shi da laifi. Amma idan ka ba da labarin wani ni'ima, falala da Ubangiji ya maka, wannan baya zamantowa laifi. Ka ce na yi kaza, Allah ya min kaza, Allah ya min kaza, wannan baya zamantowa laifi, musamman ma idan ka yi da nufin godiya ga Allah. Shine at-tahaddusu bi ni'matillahi shukrun, ba da labari game da ni'imar da Ubangiji ya maka, wannan babi ne na godiya, kaso ne na godiya. To shine Sa'ad bin Abi Waqqas yake ba da labarin falalarsa, wato a kansa, a ta dalilinsa aka saukar da wasu hukunce-hukunce a musulunci guda huɗu. Mahaifiyarsa ta yi bakance, ko in ce ta yi rantsuwa, ba za ta ci ba, ba za ta sha ba. Ta yi yajin aiki, ta yi yajin aikin abinci, ta yi yajin aikin abin sha. Ta ce matsawan Sa'ad bin Abi Waqqas bai bar Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, ba ni ba shi, kuma zan kashe kaina. Idan ya so bayan mutuwa ta sai a riƙa aibata shi, a ce kun ga ɗan da mahaifiyarsa ta kashe kanta ta dalilinsa saboda baƙin cikinsa. Ta ce zan yi haka, na kashe kaina, na bar masa abin zargi, abin zagi bayan mutuwata. Da wannan manufar ta yi rantsuwa, ta ce ba za ta ci ba, ba za ta sha ba. Ta kira Sa'ad bin Abi Waqqas, ta ce wai ku ba annabinku ya ce a yi da'a da biyayya ga iyaye ba? Ya ce ƙwarai kuwa, lallai annabi ya yi umarni da a yi da'a da biyayya ga iyaye. Ta ce to tun da haka ne, ni ka yi min da'a ka bar addininsa. Sai ce a nan fa kuma ba zan iya rabuwa da shi ba saboda ke, domin a wajen sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah gaba yake da kowa a wajensu, manzan Allah ya fi kowa a wajensu. Saboda wannan ne ma Ubangiji ya yabe su, ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. Allah ce ba za ka taɓa samun mutum ba wanda ya imani da Allah da ranar tashin alkiyama, yana jibintar mutanen da suka yi fito na fito da Allah, kai ko da iyayensu ne, ko da makusantansu ne. Sun yadda su raba gari da kai, sun yadda su yi adawa da kai, sun yadda su raba dukkan wata alaƙa da kai, matuƙar za ka taɓa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma manzo Allah ɗin ne ya koyar da su akan haka, ya tarbiyyantar da su akan haka. Da haka su ya ce ba zai mata da'a ba, ba zai mata biyayya ba. Ta ce to shikenan, ni kuma daga yau na ƙaurace wa ci, na ƙaurace wa sha, sai ran da ka rabu da shi, idan na samu labarin ka rabu da shi, to zan sa a kawo min abinci na ci, a kawo min abin sha na sha, amma matuƙar kana tare da shi to zan kashe kaina.
Ya ce to wallahi idan kina da rai 1000 a gabana su riƙa fita ɗaya bayan ɗaya, in dai akan na rabu da Annabi Muhammad ne, ya ce wallahi ba zan rabu da shi ba, sai dai rayuwar nan naki 1000 duk su ƙare in dai akan sa ne. To shine aka ce sai ta ƙaurace wa ci, ta ƙaurace wa sha. Ƴan uwansa shi Sa'ad bin Abi Waqqas su suke mata dole a kwantar da ita ƙarfi da yaji, a buɗe mata baki, a zuba mata abinci, a zuba mata ruwa, ƙarfi da yaji, dan dai kawai ta karya wannan rantsuwar tata. Ita kuma ta ce ba za ta karya ba. To haka Allah yake jarraba mutum da iyaye wani lokacin. Sai kaga ka zamanto mutumin kirki, iyayenka kuma ba sa farin ciki da ka zamanto mutumin kirki, ba sa murna ka zamanto mutumin kirki. Su so suke ka saba, so suke ka bi wani tafarkin da ba na addini ba. Ɗaya cikin malamai, wato ɗaya cikin ɗan uwa masu da'awa, ya taɓa bani wani labari mai tada hankali, mai sosa zuciya. Yana da ɗalibansa da aka kawo masa, sabbi ne, sababbin ɗalibai aka kawo masa su uku, wato da yaya da mai bin sa sai kuma autansu, su uku kenan. Aka saka su a makaranta. Yaran nan suna da ƙoƙari ƙwarai da gaske, ga rashin fashi, ga zuwa makaranta akan lokaci, ga mai da hankali wajen karatu. To ana nan sai suka yanke kafa suka daina zuwa. Sai ya gamu da su a hanya kenan, ya ce kai ku zo nan. Suka zo. Me yasa kuka daina zuwa makaranta? Suka ce ai babanmu ne ya cire mu. Ya ce to da ya cire ku an kai ku wata makarantar? Suka ce a'a. Suka ce to me yasa? Suka ce wallahi mu ma ba mu sani ba. Ya ce to da Allah in kun koma gida ku ce ina son ganin babanku. Da suka dawo gida suka faɗa wa babansu. Babansu sai ya nika gari ya zo makarantar, ya yi sallama, aka ce eh, darekta yana ciki. Suka gaisa, ya ba shi kujera ya zauna, suka gaisa. Sai mutumin yake cewa yara suka ce kana son gani na? Ya ce eh, ƙwarai kuwa. Gani na yi sun daina zuwa makaranta haka kawai. To shine na tambaye su, suka ce kai ka cire su, kuma ba wata makaranta aka kai su ba. Sai na ce to idan ma wani kuskure muka yi, babu laifi a faɗa mana sai mu gyara, yara su dawo su ci gaba da karatu. Ya ce babu kuskure ko ɗaya. Ce babu kuskure. Ya ce kawai tsarin rayuwar da nake so su bi ne a duniya ba shi naga suke yi ba. Ce saboda ni gaskiya fi sabilillahi zan gaya maka na tsani rayuwar ustazanci, to irin ta naga suke so su yi, ni kuma ba wannan na so na ɗora su ba a rayuwa fi sabilillahi. Dan haka ni ba na son wani rayuwa ta ustazanci, saboda ɗaya cikin su ma har wani karambanin kiran sallah ya fara yi a cikin unguwa. Ce to ka gani kuma ba irin wannan rayuwar nake so su yi ba. Dan zan iya kashe musu ko dubu nawa ne su yi karatun boko, akwai matakin da nake so su kai a rayuwa, amma ba rayuwa irin ta ustazanci ba. Yace ga ustazan nan duk muna ganin su, ƙarshe a islamiyu a cikin unguwa a soro suke karewa fa, suke karantar da yara, ake biyan su 1000, 2000 duk wata, ake ta fama da rayuwar haka. To haka kawai sai in ƙyale rayuwa ‘ya'yana su koma irin rayuwar ustazai kamar yadda nake ganin su a cikin unguwa. Yace saboda haka kawai na canza musu tsari, nace tunda sun samu na sallah to su dawo kuma su mai da hankali akan karatun boko. Darekta ya tsaya na ta kallon sa, yace ai ko da wata magana? Yace a'a, ba wata magana. Yace to shikenan, iya magana. Yace iya magana kenan. Yace to na barka lafiya. Yace salamu alaikum. Wa alaikum salam. To shikenan na tafi. Ya ja motar sai ya tafi. Yanzu idan yaran nan suka lalace nan gaba, wa zai wa kuka? Ba wanda zai wa kuka. Kuma idan Allah ya so su yi rayuwar ustazan, shi bai isa ya canza musu ba. Dan Allah ya fi shi iko da su, duk ikon da yake ji yana da shi akan ƴaƴansa, to Ubangiji ya fi shi iko akan waɗannan ƴaƴan. Idan kai mahaifinsu ne, to su kuma bayi ne na Ubangiji. Ikon da Allah yake da shi akan ƴaƴan, kai baka da shi. Idan Allah ya saita musu rayuwar da shi yake so, kai baka isa ka canza musu ba. Kuma irin rayuwar da mutane suke son ƴaƴansu su taso a kai, shi kuma sai ya zamanto daban. Ya ce shi ba irin wannan rayuwar yake so ba, shi ya tsani rayuwa irin na ustazai, kawai wannan rayuwar ce baya so. Wato shi ya kalli ustazai da talauci da sauransu, kawai da wannan ya auna ustazanci, ya ce to bai yadda 'ya'yansa su taso a matsayin ustazai ba, tunda sun dan samu karatun nan na sallah, to su mai da hankali akan karatun boko. Nan ne ya tsara musu abin da suke son su zama a rayuwa. To Allah yakan jarrabe ka da iyaye wani lokacin, kai ga abin da kake so na alkhairi, su kuma su ce ga abin da suke so. To shine Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce mahaifiyata ta yi rantsuwa, ya ce to sai dai ki mutu. Ubangiji ya saukar da wannan aya, wa in jahadaka ala an tushrika bi, idan suka yi ƙoƙarin Wato su yi ƙoƙari su tursasa ka sai ka yi shirka da ni, ma laysa laka bihi ilmun, abin da baka da ilimi akai, ka haɗa ni da wani cikin bauta. Fala tuti'huma, to kada ka sake kai musu da'a. Ashe da'ar da za a yi wa iyaye yana da limit, yana da iyaka. Iyakar shine kar a taɓa hurumin Allah. Kada garin musu da'a kai kuma ka taɓa hurumin Allah. Kada garin musu biyayya kai kuma ka keta alfarman Allah da manzansa. To a nan lokacin sai a kangare musu, amma za a fito musu ta hanya mai kyau ta lallashi, amma kada a sake a yi abin da suke so a yi. Yanzu ka duba Annabi Ibrahim, mahaifinsa menene bai faɗa masa ba? Annabi Ibrahim bai gushe ba yana ta masa wa'azi. Ya ce ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Ya abati la ta'budu ash-shaytan inna ash-shaytana kana lir-rahmani asiya. Ya abati inni akhafu an yamassaka 'adhabun min ar-rahman fatakuna lish-shaytani waliya. Ya abati, ya abati. Da uban ya tashi maida masa da amsa sai ya ce araghibun anta an alihati ya Ibrahim? Ashe dama kai ban san ka tsani allolina ba sai yau. Dama ashe kai kana kiyayya da allolin da nake musu bauta. Yace to la illam tantahi, idan baka daina ba, la arjumannak, wallahi sai na jefe ka, kuma ka yi nesa da ni, kar ka zauna kusa da ni, kar ka zauna inda nake. Annabi Ibrahim ya ce salamun alaik sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Yace da sannu zan nema maka gafaran Ubangiji na, kuma ya nema masa din. Yace wa ghafir li abi innahu kana min ad-dallin. Ya Ubangiji, ka gafarta wa mahaifina, lallai ya kasance daga cikin batattu. Amma ka duba uslubin da Annabi Ibrahim ya bi. Kasancewar mahaifinka bai fahimci gaskiya ba, wannan ba shi zai baka dama ka fito ka yi fito na fito da shi ba. Dole ka yi haƙuri ta hanyar rarrashi, ta hanyar nasiha da kalmomi masu kyau da kalmomi na girmamawa. Wala Allah zai fahimce ka. Idan bai fahimce ka ba, Allah ya ce laisa alaika hudahum, shiriyar su ba a hannunka yake ba. Kai dai ka yi iya abin da Allah ya ɗora ma, abin da ya fi ƙarfinka kuma sai ka bar wa Ubangiji. Ya ce na biyu kuma takwabi ya ɗauka, sai ya ce da manzo Allah, ya manzo Allah, ka bani wannan. To shine manzo Allah ya ce da shi ya mai da shi, ya mai da takwabin inda ya ɗauka. Ya ce har ya yi nisa ya kuma dawowa saboda takwabin ya shiga ransa. Ya ce ya manzo Allah, wannan takwabin nake so a bani. Manzo Allah ya ce ka mayar da takwabin nan. To shine Ubangiji ya saukar da wannan aya, yas'alunaka anil Anfal, suna tambaye ka game da wato ganima, ganima da aka samu. Wathalitha, ya ce na uku, yayi rashin lafiya, manzon Allah ya zo duba shi. To shine yake ƙoƙarin yayi wasici dangane da dukiyarsa. Shin zai iya kasa dukiyarsa gida biyu, ya bayar da rabi fi sabilillahi, rabi kuma ya bar wa magada? Manzon Allah ce kar ka yi haka. Yace to kaso 1 bisa 3 fa? Sai manzo Allah ce kaso 1 bisa 3, to shi ma dai yayi yawa. To tun daga nan sai malamai suka ce babu laifi mutum ya ba da kaso 1 bisa 3 na dukiyarsa fi sabilillahi a matsayin wasiya. Idan mutum ya bar miliyan 2, babu laifi ya ce a ɗauki miliyan 1 a yi aikin alkhairi da shi, miliyan 2 kuma ka bar wa magada. Amma idan ka ce a ɗauki miliyan 1.5, to manzo Allah ya hana. In ka ce a ɗauki miliyan 2 a yi sadaka da shi, manzon Allah ya hana. Sai dai a kasa dukiyar gida uku, a ɗauki kaso 1 a ba da shi fi sabilillah, kaso 2 kuma a bar wa magada. Da haka wannan shine abin da sunna ta tabbatar. Amma Abdullahi ibn Abbas yake cewa ni da mutane za su sassauta ma su koma kaso 1 bisa 4, ya ce da yafi, saboda manzo Allah ce as-thuluthu as-thuluthu kasir, 1 bisa 3, 1 bisa 3 ma fa yana da yawa. Da haka sai sa Abdullahi ibn Abbas yake cewa da mutane za su dan sauko a koma 1 bisa 3, ya ce da wannan yafi. To shine ya ce sannan kuma ya sha giya. Da giya ba haramun bace, ana iya shan giya. Farko manzon Allah ya zo ya iske mutane suna shan giya. Giya yadda ka san ruwan fiye wata a wajensu, haka giya take a wajensu. Za a kurbi giya, a kurbi giya, mutum ya fita daga hayyacinsa. قال حدثنا حميدي قال حدثنا ابن عيينة قال حدثنا هشام بن عروة قال أخبرني أبي، ya ce mahaifina ya bani labari. Qala akhbaratni Asma'u bintu Abi Bakr as-Siddiq, ya ce Asma yar Abubakar as-Siddiq ta bani labari. Qalat, tace atatni ummi raghibatan, mahaifiyata ta zo tana kwaɗayin na taimaka mata, fi ahadin nabi, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A lokacin manzo Allah ya kulla yarjejeniyan zaman lafiya tsakaninsa da Qurayshawa. Fasa'altu nabiyya asiluha, Sai na je na tambayi manzon Allah, shin na karɓi baƙoncinta, na sadar da zumunci na a gare ta? Qala na'am. Sai manzon Allah ce eh, ki je ki sadar da zumuncin ki a gare ta mana, babu laifi. Qala Uyayna, sai Uyayna ya ce, Ibnu Uyayna ya ce, fa anzalallahu azza wa jalla fiha, sai Ubangiji ya saukar da wannan aya, la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini. Ubangiji bai hana ku ba game da waɗannan da ba su yaƙe ku ba a cikin addini, walam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Duk wanda bai yaƙe ku ba, bai taimaka wa wani wajen yaƙar ku ba, Allah ya ce bai hana ku ku kyautata musu ba. Duk wanda kuke zaune lafiya da shi cikin arna, to Ubangiji ya ba da ƙofar ku zauna lafiya da su, ku taimaka musu, ku kyautata musu, ku yi adalci a gare su. To da haka shine Ubangiji ya ce babu laifi. To wannan Asma yar Abubakar Siddiq yana nuna mana tsantsar biyayyar ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk ana rayuwa a garin Makka, sai aka yi hijira aka dawo garin Madina. Mahaifiyarta kuma ba musulma bace. Mahaifiyarta ba musulma bace. Da ta ƙi musulunta, sai mijinta ya sake ta, shine Abubakar Siddiq. Da haka sai ya sake ta. To tunda tana da 'ya, 'yar nan kuma ita ce Asma'u, ta auri wato Az-Zubairu bin Al-Awwam. To shine ta kawo mata ziyara, ta yi tattaki tun daga garin Makka ta zo garin Madina da nufin ta ziyarci 'yarta da ta haifa a cikinta. Tana zuwa sai 'yar nan ta ce, "Umma, zauna a nan." Ta ce, 'yar nan sai ka ce baki ga na zo ba? Ta ce, "Eh, Umma, zauna a nan, sai na tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, idan ya ce na karɓe ki kina mushrika, to shikenan sai na karɓe ki, amma idan manzan Allah ya ce na fatattake ki, zan kore ki." Ta ce, "To shikenan, ina zaune a nan, je ki." Shine ta zo ta tambayi manzan Allah, ta ce, "Ga mahaifiyata ta kawo min ziyara ya manzan Allah, tun daga garin Makka har garin Madina ta kawo min ziyara, tana kwaɗayin na taimaka mata. Shin ya halasta na taimaka mata? Ya halasta na karɓi baƙoncinta tana mushrika, tana kafira?" Sai manzo Allah ce, "Sil ummaki, ki sadar da zumuncin ki ga mahaifiyarki, babu laifi." To shine ta dawo ta ce, "To umma, sannu da zuwa, ya gida, ya hanya? Kai umma, kin sha hanya." Ta shiga ta kawo mata ruwa, ta kawo mata kaza, aka zauna kuma aka yi hira. Da za ta tafi, ta dan kawo ƙunshi na abinci da wasu abubuwa da ta ba mahaifiyar, ta ce, "Gashi umma, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare hanya." Ta tafi. Wannan yana nuna mana yadda suka fifita manzon Allah, suka fifita shari'an Allah akan iyayensu. Waɗannan iyayen nasu ba musulmai ba ne, da haka sun fifita maslahar addini, sai abin da manzon Allah ya ce da su su yi wa iyayensu kafin za su yi. Idan manzon Allah ya ce ka ƙaurace wa mahaifinka, dole ne ka ƙaurace masa, don manzon Allah sama yake da mahaifinka. To da haka shine ta je ta tambaya, manzon Allah ce babu komai. Allah ya saukar da wannan aya, babu laifi ku kyautata wa arnan da kuke zaune lafiya da su, ba su yaƙe ku ba kuma ba su taimaka wajen yaƙar ku ba, babu laifi ku kyautata musu, babu laifi ku yi adalci a gare su. قال حدثنا موسى قال حدثنا عبد العزيز بن مسلم قال عبد الله بن دينار قال سمعت ابن عمر يقول، ya ce na ji Abdullahi dan Umar yana cewa ra'a Umaru radiyallahu ta'ala anhu hullatan sira tuba'u. Umar bin Khattab ya ga tufafi kala ɗaya, set guda. Idan aka ce hulla, ana nufin set da mayafi da kuma wato gyauto da ake ɗaurawa, shine asin da asin kenan. Siyara mai zane, mai zane a jikinsa, tuba'u ana saidawa a kasuwa. Faƙala, sai Umar ya ce da manzan Allah, ya Rasulallah, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ibta hadhihi, ka sai wannan tufafi mana, wallahi sun yi kyau. Falbasaha yawmal juma'a, ka riƙa sakawa ranar juma'a. Wa idza ja'aka alwufudu, haka nan idan baki suka zo maka sai ka sa dan ka karɓe su. Qala, ce manzo Allah ce, inna ma yalbasu hadhihi man la khalaqa lahu. Babu mai saka wannan tufafi, babu mai saka kalar wannan tufafi sai mutumin da ya zamanto mara rabo ranar alkiyama. To duk wanda ka gan shi da wannan tufafi, to arne ne, mara rabo ne ranar alkiyama. Manzo Allah ya faɗa hukunci ko bai faɗa hukunci ba? Ya faɗa hukunci, shikenan. Fa utiyan nabiyyu min habi hulalin, sai aka kawo manzon Allah irin wannan kaya din set da yawa aka kawo manzon Allah. Fa arsala ila Umar bi hullatin, sai ya ɗauki set ɗaya sai ya ce a kai wa Umar bin Khattab. Yanzu mai Umar zai ji a ransa? Yanzu ni ne mara rabo ɗin kenan. A dole zai wannan tunani ko? Tunda ai ya ya ce da manzo Allah, ka sai wannan kaya ya manzo Allah, ka riƙa sawa ranar juma'a, kayan nan sun yi kyau ya manzo Allah. Sai manzo Allah ce, ai babu wanda zai saka wannan kaya sai mara rabo. Duk.
Duk wanda ka gan shi da wannan kaya mara rabo ne ranar alkiyama. Shikenan sai aka kawo manzan Allah irin wannan kaya din set. Sai manzan Allah ya ce a ɗauki set ɗaya aka yi wa Umar bin Khattab. Umar yana zaune, sai aka ce gashi, in ji manzan Allah. Sai ji gabansa ya faɗi, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi, yanzu ni ne kenan mara rabon. Da haka yanzu ya zai yi? Fa arsala ila Umar bi hullatin fa qala, ya ce kaifa albasuha wa qad qulta fiha ma qulta. Yace ya manzo Allah, ya za a yi na saka wannan tufafi alhali ka faɗi abin da ka faɗa game da wannan tufafi? Yanzu idan na saka ba ni ne mara rabon ba kenan, ya manzo Allah? Qala, sai manzo Allah ya ce inni lam u'tikaha litalbasaha. Manzo Allah ya ce a'a, ba fa na baka ne dan ka saka a jikinka ba, walakin tabi'aha, na baka ne dan ka sayar ka yi amfani da kuɗin, au taksuha, ko ka tufatar da wani, ka fi tufatar da wani. Idan kana da ɗan uwa wanda yake ba musulmi ba, sai ka aika masa da shi, ka sadar da zumuncinka, Allah zai baka lada. Ko kuma a kai ka kai kasuwa ka sayar, sai ka yi amfani da kuɗin. Manzo Allah ce a ba fa na baka ne dan ka sa ba. Fa arsala biha Umar ila akhin lahu min ahli Makka. Sai Umar bin Khattab sai ƙunshi a leda, sai ya ce a kai wa wani ɗan uwansa a garin Makka, qabla an yuslima, kafin wannan ɗan uwan nasa ya musulunta. Sai Umar ya ce a kai masa. Yayi me kenan? Yayi me kenan? Ya sa da zumunci. Ashe akwai abin da yake haramun tun farko ma. Hadisin mu ɗauka umarni ko shawara da Umar yi wa manzon Allah, domin malamai suka ce idan na ƙasa ya umarci na sama da shi, to ba a kiransa umarni, sai dai a kira shi menene? Shawara. Ba za ka ce sai na Umar ya bai wa manzan Allah umarni ba, dan bai kai ya bai wa manzan Allah umarni ba. To amma sai dai ka ce ya shawarci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya manzan Allah, wannan tufafi yana da kyau ka saya domin ka saka ranar Juma'a, wanda ke nuna mana cewa ana son mutum ya yi kwalliya ranar me? Ranar Juma'a. Ya ce sannan kuma ka saka ran da za ka yi baki, domin yana da kyau idan bako zai kawo maka ziyara, to ya zo ya ganka a cikin hai'a mai kyau, a yanayi mai kyau, cikin tufafi mai kyau, an share gida, an share falo, kawai sai dai ya zo ya shiga ya zauna. Amma ka yi bako, kana aikin gyaran mashin, kana aikin gyaran mota, kana aikin fawa, kana tallan tsire, kana tallan nama, ka yi bako sai ka tafi ka tare shi dukun dukun, baka da hai'a mai kyau, babu yanayi mai kyau, yana kallon ka sai gabansa ya faɗi. Ya ce to wannan mutumi ko dai yana fama da talauci ne, kad fa in zo in ƙara masa nauyi. Kaga shi ma ɗin kamar dai bai samu ya ci ya ƙoshi ba. Kaga sai ya fara wannan tunani, yana sakawa, yana kwancewa a cikin zuciyarsa. To sai aka ce ka yi shiga mai kyau don ka faranta masa rai. To shine idan mutum zai kawo maka ziyara daga Kaduna, ko zai kawo maka ziyara daga Bauchi ko Jigawa ko Katsina ko ma ina ne, to yana da kyau ka samo kayanka masu kyau ka sa a goge maka, a goge maka shi, a fesa maka turare ka saka, samo hularka mai kyau, takalminka mai kyau. Idan ya ce maka na sauko, ka ce masa kana ina, ya ce gani a bakin masallacin Malam Jafar, ya ce ka ce masa to gani nan zuwa. Kuma yana da kyau idan za ka yi bako kai za ka tare shi, kar ka tsaya ka yi ta bashi wahala. To ka gane ne, ka zo ka ɗan tsallako, akwai wani masu mashina, da Allah ka ce da su su kawo ka. Idan ka zo ka ce da Allah ina ne masallacin kaza, daga nan ka yo ɗan gaba kaɗan, sai ka ɗan shiga ta hagu. In ka shiga ta hagu sai ka ɗan karyo ta dama kaɗan, yayin da za ka ga bakin rijiya, to ba rijiyar ba, sai ka ɗan ƙara gaba kaɗan, sai ka rikitar da shi. A'a, abin da ya kamata ka yi shine lokacin da ya ce maka yana waje kaza, ka ce to gani nan zuwa. Ai zai faranta masa rai, tunda shi bai san waje ba. Sai ka ce masa to gani nan zuwa. Shikenan ka samo kayanka mai kyau ka sa, ka zo ka same shi, kana ganin sa ka saki fuskarka, ko da an bata maka, ka saki fuskarka cikin murmushi da dariya da walwala, ka karɓe shi hannu biyu biyu ku gaisa. Kwana biyu, ashe kana hanya, ai tun ɗazun da ka ce mun kana hanya ina ta tsimayin zuwarka, ashe kuma kaza da kaza. To bismillah, ku taho tare da shi. To dama tun kafin ya zo an riga da an tanadi abinci, duk abin da yake so. Kuma fa ku sani, shi fa baƙo fa ana karɓansa ne gwargwadon ƙarfinsa, mata kuma ana zama da ita ne gwargwadon ƙarfinka. Kun gane bambancin? Shi baƙo ana karɓansa ne gwargwadon ƙarfinsa, ita kuma mata ana zama da ita ne gwargwadon ƙarfinka. Har yanzu dai ba ku gane ba me nake nufi? To yanayin abin da za a tanadar masa su dace da kimarsa, su dace da darajarsa.
Yayin da ka auro mace ka kawo ta gidanka, to za ka ciyar da ita ne gwargwadon ƙarfinka, ba gwargwadon ƙarfinta ba. Idan ka auro 'yar gwamna, kai kuma albashinka 37,000, to kaga sai ka ciyar da ita da masara da safe, kuma a sha koko da kosai, tare da cewa ta fi ƙarfinka. Amma tunda ta ce ta gani tana so za ta zauna da kai a haka, to ta yarda da dukkanin abin da za ka bata. Amma in aka ce baƙo ne da ya baƙwance ka, to ba za ka ciyar da shi gwargwadon ƙarfinka ba, za ka ciyar da shi ne gwargwadon ƙimarsa da darajarsa. Yanzu kun gane maganar? Yanzu kaga ba zan ba ku misali a filin sauka da ake na karatun Ƙur'ani, ko za a ga wasu manya-manyan kujeru, wannan na su wane ne? Kaga ai bakinka ne, ka sauƙi kowa gwargwadon ƙarfinsa. Su manyan hakimai masu rawani sai ka ba su masu laushi, su kuma ayyuhan nas ka haɗa su da robobi, in suka karya kuma su biya. Kaga ka sauƙi kowa gwargwadon ƙarfinsa kenan. Kaga su ba za ka ɗauko dagaci ka bashi farar roba ba, ba za ka ɗauko hakimi ka bashi farar roba ba. Ashe kaga za ka sauƙi baƙonka ne gwargwadon girmansa, yayin da kuma za ka yi aure za ka zauna da ita ne gwargwadon ƙarfinka. Da haka idan baƙonka ya baƙonce ka, shi yake da alhakin ya faɗa maka abin da yake so, ba kai za ka kawo masa abin da kake so ba. Kun gane? Shi za ka tambaye shi, me ka fi so ne? Ce eh to tsaya tukun a kawo min fefa da biro. Sai a kawo fefa da biro, duk ya cika fefa da rubutun abin da yake so sai ya baka, kuma sai ka kawo masa. Mun gane? Ya ce in ka kawo masa Coca Cola, ya ce a wallahi ba na shan Coca Cola. Ce ba ka shan Coca Cola? Wallahi ba na sha. To sai me? Ce a sai Five Alive. Ce kai, Five Alive 350 fa? Ce wallahi shi nake so. Ce to subhanallah, gashi kuma wallahi iya canjin kenan, wallahi sai ka je ka ciyo bashi ka kawo masa, tunda bakonka ne. Baya shan Five Alive, baya cin tuwo, baya cin kaza. Da haka zaka karɓe shi ne gwargwadon me? Karfinsa. To da haka ashe akwai abin da yake haramun amma ya halasta a sai da shi. Haramun ne a yi ta'ammuli da shi, amma kuma ya halasta a sai da shi a ci kuɗinsa. Ku ba da misali bayan wannan. Akwai abin da yake haramun ne a yi ta'ammuli da shi, amma kuma ya halasta a yi cinikinsa kuma a ci kuɗinsa. Bayan wannan sai kuma me? Ha? Carbi? Jaki, ya halasta a yi cinikin jaki, amma ba za a ci namansa ba, haramun ne a ci namansa, amma ya halasta a sai da shi domin lodi, don a ɗora masa kaya. Sai kuma me? Zare? Kare? A kare akwai saɓani na malamai, tunda manzo Allah ce sai karen farauta, shine malamai suka yi saɓani. Kwanon zinari, haramun ne ka ci abinci a kwanon zinari, amma wani zai iya baka kyautan kwanon zinari, ka yi me? Ka je ka sayar da shi, ka sayar da shi, ka ci abinka, ka ci kuɗin da dai sauransu. Wa Allah Ubangiji ya shirya da mu, Allah ya datar da mu. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji ya ba mu ladansa. Wanda muka yi na kuskure, tuntuɓan harshe, Ubangiji ya fi mana, ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.